Sai Annabi ya kwaɗaitar, ya ce raka'atan min al-muta'ahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi muta'ahhilin. Raka'a biyu ta mai aure ta fi raka'a 70 to wanda bai da aure. Yau idan kai aure, in kai sallah raka'a biyu, wanda ibalaga bai da aure sai ya yi sallah raka'a 70 sannan ya kamo ka. Kai, Annabi ya faɗa hadisin Abu Dawuda, ya ce man tazawwaja faqad a'ta nisful ibadat. Wanda ya aure ya bada rabin ibadarsa. Idan za ka yi shekara 20, ka biya ta shekara 10, saura 10 za ka ji da ita. To a gurguje a ƙarshe, in Allah bai mutum aure, akwai haƙƙi akan ango guda 31, akwai haƙƙi kan amarya guda 41. Ta bi shi ko? Eh, shi nasa kaɗan ne, nata da yawa. Saboda haka ba tsawaita zan yi ba, ba gun lacca ba ne, waje ne na jan hankali. Saboda haka ango, yanzu da ba ka da aure, da gwauro ne kai. Eh, yanzu kuma za ka zama ango, za ka zama ango. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya ce, idan mutum aka ba shi mace, daga cikin haƙƙin da yake kansa, na farko dai ya riƙe amana. Abu na biyu, ya koya mata addini. Addinin nan akwai iya tsarki na mata, akwai tsarkin maza, ka sani, akwai alwala, akwai sallah, akwai jinin haila, akwai nifasi, akwai kuma janaba, akwai jinin istihala. Kowanne wannan doka ce da shi iri-iri. Annabi ce to karance su, ka san su, ka sanar da matar, ka ta rinka kwakyariya ba ka san tana yi ba. An gane wannan ke. Abu na biyu, an ɗora ma wani nauyi wanda da baya kanka. Za a kula da cinta da shanta, suturarta, wajen zamanta, kuma ta same ka kai ɗa namiji ne, kamar yadda manzon Allah ya faɗa kenan. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya wannan, ran da aka ɗaura masa aure, isa kafarsa ta dama, sai mala'ikun rahama sauka a cikin gidan. Suna shiga cikin gidan sai ce to ka shiga cikin rahama, ka shiga cikin albarka, ka shiga cikin sunnar Annabi Muhammad. Saboda haka ko da ƙwayar shinkafa ce in ta sai an rubuta ma lada, tare da haƙƙinka ne ka bayar. Annabi ce to ke kuma amarya, ki masa biyayya, ki masa ladabi, sanin ya kamata. Ka san matan mu duk wani abu ba su iya shi ba, sai an koya musu. In an koya ma ba sosai suka fi iya ba. Dole ne mace in za ta bi mijinta abu, ta sa hannu biyu kuma ta ɗan durƙusa masa. In zai ba ta abu za ta karɓa, ta sa hannu biyu ta durƙusa tare da haƙƙinta ne. Allah ya saka da alheri, Allah ya aiko ma da buɗi. Namiji na son wannan. Kan ya ɗakin share gida, kin goge kayan abinci, kin shirya masa. In zai fita, a da lafiya, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare hanya. Idan ya dawo, ka dawo, sannu da zuwa, ki kwantar da hankali. Ke ki yadda Aisha take wa manzon Allah. Ka san take masa? Sai Aisha ta ce, ya Rasulullahi, fita za ka, tsaya tsaya. Sai ta tsaye da shi a soro, sai ta kama kafaɗar sana, sai ta sa bakinta a kuncinsa. Haka ake yi, matan mu ba su iya ba. Gashi nasi ne yake nuna ki don a samu kyakkyawar alaƙa, amma ya dace ɓata rai ya kai na sani. Haka suke yi. Isa wajibi mata ku koyi yadda addinin Musulunci ya karantar da ku, za ku zauna lafiya da mazajen ku. Faɗa ba shi bane, ko zuwa ya a fusace, kwantar da hankali. In ya ɗau dusa ya baki, karɓi, ki ce Allah ya saka da alheri. In bai da kuɗi, manzo Allah, Khadija dukkansa ba a jihu, ya ta ba ɗinka ma a jihu a duniya. Sai da Khadija ta ɗinka ma a jihu. Khadija, me wannan? Ta ce ko za ka sa ɗan wani abu, ta cika macu da kuɗi nan da nan.
Na me? Ya Rasulullahi, kai mai haka ne, baka haka. Idan ka fita, duk wanda ka gani ne muka baya, in yi kare zo ka ga a sake baka. To bari yanzu da mu muke bayarwa, mu muke bayarwa, ba sa sa mana ko suna ba sa sa mana. Yawa shi ne ai, ka gane ko? Saboda haka wajibi ne yan uwa, ba a tsawaita zamba, do Allah do Annabi, mata ku kiyaye. Akwai awa 20 da muka fara yi da Malam Abba na mata ne kawai. Duk matar da ta ji wannan tana neman aljanna, to wallahi ta same ta. In ta ji wannan ta sai awa 10, in ka ga ta shiga wuta, ita ta kai kanta. Duk hanyar da za ta shiga aljanna mun gaya mata, duk hanyar da za ta shiga wuta Annabi ya gaya mata. Abin da ya riƙe, in ma shakirau Wa in ma kafura.
wa in ma kafura.
Ko dai ki godiya ko ki bijire. Allah Ya sa a kama ki ci duka.
kangare.
Amma Allah in kika ba Allah, ai ko yan waye ce, in ba ki guje ki ba, ko aka aba ki ba, sai Allah ya miki azaba. Kaga wajibi ne mace ta kyautata mijinta. Yana da iyaye, musamman uwa. Uwa sirrin namiji. In namiji ko yaya, ko yaya, ko yaya yi wa babarsa ganganci, to Allah kona shi ke a wuta. Wallahi ko aka aba ka mutu, sai Allah ya ma azaba. Sai Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni Imma yablughanna indaka kibara ahaduhuma aw kilahuma wa la taqul lahuma uffin wa qul lahuma wa khafir lahuma janaha min adh-dhulli wa qul rabbi arhamhuma min rahmati kama rabbayani.
ihsana.
Haka Qur'ani ya ce. Kaga idan mun duba za mu ga cewar Allah ya gaya mu a Qur'ani. To in za ka haɗa mace da matarka, sai ka ce to ke in ga wannan tsohuwar, wallahi kowa na saba mata ni azaba zan zauna. Kuma in na fifita ki akan wannan tsohuwar ta, sai Allah ya kona. Duk abin da take so, ina nan bana nan, ai mata, ai mata. Ni ma haka zan mata. Ki mata biyayya, ki mata ladabi, sai ki samu ma mijin. Amma zuwa ta baba ta sha kunu, matarka ce a in ni ne sai ce fita, ni ba za ki taɓa uwata mu zauna da ke ba. Shi ne ka'idar magana. Kisa in mace tana son zaman lafiya, ta kyautata uwa, ta mata biyayya, ta mata ladabi, dan shi mijin ya tsira. Haka yan uwa, kowa ki kama inda zai ga kimar iyayenki, ke ma haka ake so ki ga kimar iyayensa. Dan a san ko laifi uwa ta ba a kula ta. Allah fa sai ce wala taqul lahu uffin. Ko me ta yi, ko me ta yi, kanka ce dan me za a yi kaza, waye kai? Sai dai kai ba mai imani ba, amma dai da imani sai kai wannan biyayyar da Allah ya ce maka. Dama haka ake yi. Saboda haka yan uwa, a nan zan tsaya. Wajibi ne iyaye su kiyaye, kuma kamar yadda na faɗa, kasan zai fito awa 10 ne kawai. Abin da ya bayani, yaya mace za ta bi mijinta, ya miji zai bi matarsa, ya za a zauna da dangi guda biyu, kuma yaya mace za ta samu aljanna ko ta samu wuta. Yana nan an fara yin sa. In Allah da ɗan tsukin kuma za a sake shi awa 10 ne. Duk matar da ta samu wannan, a ta samu aljanna. Allah an kaga ta shiga wuta ko kai, to shedan fa ya aure ta da yawa. Auren da ya mata ba kaɗan ba ne. Allah ka tsare mu da auren shedan. Saboda haka sai ku karasa abin da za ku karasa dan a sallame su. Yauwa, masha Allah, da wannan kalma nake cewa Allah, wannan aure da za a yi, Allah ka sa albarka a farko da tsakiya da ƙarshe. Duk wani abin ki Allah ka tsare, Allah ka haɗa kansu, kuma Allah ka aiko masa da buɗi, aiko masa da alkhairi, ka riko da hannunsa. Abin ki Allah ka tsare gida da waje, Allah ka sa kuma a dace. Da wannan kalma nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saboda haka rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Abokan ango, Allah ya saka musu alheri.
Na nan da wanda ba su ba, Allah ya biya bukatunsu, Allah ya tsare duka abin ki, Allah ya sada su da alkhairi, Allah ya biya bukatunsu. Masu mata, Allah ka ba su zaman lafiya a cikin su. Wanda ba su da matan, Allah ka sa su, ka aiko da buɗi. Duk mai mace ɗaya, Allah ka ba shi ta biyu, mai ta biyu, mai ta uku.
Ya ta uku.
Mai ta uku tsaya haka.
Ya ta huɗu. Ƙara lafiya.